Ku matso mama ta nuna muku yadda ake yin taliyan Hausa cikin sauƙi. Kuma da fulawa kwatan kwano, wato nairan ki 800, za ki iya yin taliyar Hausa da zai ishi mutum shida zuwa takwas su ci su ƙoshi. Ku kalli bidiyon nan har ƙarshe don ganin yadda mama ta yi wannan taliyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my kitchen where halal meals are made with love. Da farko dai za mu yi amfani da fulawa kofi 2 ne, wato kwatan fulawan ma mun raba shi gida biyu kenan. Amma in kina so ki yi da yawa, za ki iya amfani da kwatan fulawa. Da muka sa fulawa kofi 2, sai mama ta kawo ruwa sai ta zuba a ciki yadda dai zai ɗan kwaɓa shi yayi tauri sosai, saboda gaskiya shi taliya ana buƙatan shi yayi tauri ne sosai kwaɓin shi. So mama ta sa ruwa kaɗan ne. Fulawan ki in kina so ma ba sai kin auna ba, saboda daga fulawa sai ruwa ake amfani da shi. So ba ma amfanin auna fulawan in har kin san daidai yadda kike so ko kuma da yawa kike so ki. So kun ga iya ruwan da mama ta zuba a ciki, da wannan ruwan za ta kwaɓa fulawan nan har sai ya haɗu. Yanzu kun gan shi kamar wannan ruwan ba zai isa haɗa shi ba, amma ruwan yana shiga jikin shi tana ƙara kwaɓawa har zai haɗu. Yanzu kuma ta juye akan mat ɗin nan ne saboda zai fi daɗin kwaɓawa in ta sa hannunta biyu akan yadda yake cikin wannan roban yana da matsi. Dan Allah idan za ku gwada wannan recipe, mama ta ce ku tabbatar fulawan ku yayi tauri sosai kwaɓin shi. Dalili kuwa shine in fulawan ku bai yi tauri ba, in kika zo sa shi a injin taliya inda kike so ya cire miki wannan shape layi layi na taliyan, ba zai fito ba ko kuma zai dinga fitowa yana yankewa. In muka zo kan inda mama take yin nata, za ku ga yadda nata ya fita dogo sosai har sai da ta ƙara sa shi har ƙarshe bai tsinke ba ko kuma in ce bai yanke a tsakiya ba. To saboda kwaɓinta yayi tauri ne. Amma in kwaɓin ki yayi ruwa-ruwa, za ki ga kina cirewa yana yankewa ko kuma yana maƙalewa a cikin inji. Kafin mu ci gaba, zan so ku yi subscribe ma channel ɗina, ku yi liking bidiyon nan, sannan ku yi commenting. Bayan haka kuma akwai wasu recipes ɗin na mama da kuma recipes da ni kaina na yi akan page ɗina, za ku iya dubawa, kama daga yadda ake yin dubla, fanta cincin, milky cincin, yadda ake donut babu mixer, recipe dambu irin na 'yan Maiduguri wadda ba a sa mai da dai sauransu. So bayan mama ta gama kwaɓa fulawan ta wanda ya ɗauke ta tsawon minti 10 zuwa 15, sai ta kawo sai ta rarraba su. Da farko ta raba gida uku, sai ta ga yayi manya, so sai ta ɗan ƙara rage hannu sai ta rarraba su ya zama ƙananu kamar haka. Da ta gama rarraba su, sai take ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya take taɓe su a cikin hannunta yadda kuke gani a wannan bidiyo. Haka ta yi ɗaya bayan ɗaya har sai da ta gama da wannan fulawan gaba ɗaya. Sai ta kawo ta sa a cikin injin taliyan ta, za ta yi flattening nashi ya zama very very thin. Da farko ta yi amfani da number one ne wanda shi ya fi buɗuwa. Number one na injin taliyan a ɗan buɗe yake. So da ta sa ta yi na farko guda ɗaya, kowane dough ɗaya in kika ɗauka za ki yi na farko, ki yi na biyu, ki yi na uku, har sai kin ga ya zama smooth, ya zama haka kenan. So sai ki ɗauki sauran su ma ki repeating process ɗin. So bayan ta gama da number one ta faɗaɗa su kamar yadda kuke gani, still bai yi tsiriri yadda ake so ba, sai muka canja number injin taliyan muka mayar da shi number two. Sai ta ɗauko wannan same dough da muka yi straightening nashi a number one ɗin, sai ta ƙara sa shi ta ƙara buɗa shi a number two. Kun ga yadda yayi tsayi ko? Shi number two na injin taliyan nan ya fi number one ɗin matsewa, so za ki ga ya zama tsiriri sosai fiye da na da. So da ta gama sa su gaba ɗaya a cikin number two ta ƙara faɗaɗa su, sai ta kawo ta sa a gefen da zai cire shi into taliya kamar yadda kuke gani. To a nan zaki bi ne a hankali, ba wai zaki hanzari ba, saboda in kika ce zaki hanzari, taliyan ki zai dinga maƙalewa ko kuma zai dinga tsinkewa. A hankali zaki dinga juya shi taliyan ki yana fitowa. Kun ga da farko akan tebul ɗin taliyan yake sauka, to as yana sauka haka yana taɓewa. In har kika bar taliyan ki wani yana hawa kan wani ko kuma suna mannewa da juna, za ki ga taliyan ya zo ya haɗu, ba zai fita ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka ba, za ki ga ya taɓe. Kun ga wannan yanzu guda uku huɗu uku uku huɗu uku huɗu haka sun manne da junansu, kuma in kika ce za ki rarraba su wasu za su tsinke. So shi yasa sai mama ta ce za ka sa injin taliyan ka dab da bakin wannan ne yadda zai sauka straight ƙasa, kuma za ki ɗan yi amfani da teburi mai tsayi tunda kun ga taliyan yana da ɗan tsayi, in ba wai gajeru za ki yi ba. So haka za ki yi taliyan ya sauka ƙasa straight yanda ba zai taɓe ba har sai kin zo ƙarshen.
Ƙarshen wannan ɗin kafin nan sai ki sa hannu ta nan, sai ki kwashe taliyan ki. Kina kwashewa kuma straight zaki je ki shanya shi kar ya taɓe. Idan kina so zaki shanya taliyan ki ne akan buhu, idan kina so kuma zaki ɗaura igiya kamar haka, sai ki shanya taliyan ki ya bushe. Wannan taliyan ya ɗauki awa 1 zuwa 2 ne ya bushe ƙaƙarau kamar yadda kuke gani. So bayan ya bushe, sauran kuma wanda ina irin ya ɗan kakkarye ko in ce ya ɗan tsitstsinke ya zube, shi kuma sai mama ta shanya shi akan nan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. To in zaki shanya akan buhun kamar yadda kuka gani haka haka zaki shanya shi. So ba lalle ya fita straight ba, amma still ba zai karye ba. So ga taliyan mu nan bayan ya bushe mama ta zo kwashewa. So in zaki kwashe taliyan ki kawai haka zaki, sai ki ja shi daga jikin igiyan sai ya rabe gida biyu. So ko bayan ya rabe ma yana da tsayi da ke taliyan da muka yi yana da tsayi sosai. Amma in kina so ba sai kin ja shi ya tsinke haka ba, zaki iya cirewa ta sama kuma zai fita lafiya lau. To jama'a, ga taliyan Hausa dai mama ta gama mana shi, kuma kun ga yadda yayi auki. Wannan ma da kofi 2 na fulawa muka yi amfani kenan. Kuma na dafa mutane huɗu sun ci sun ƙoshi har ma mun ɗan rage. So kwatan fulawa zai iya miki na mutane takwas kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan. Fi amanillah.